Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku tsokaci game da yacce ake ƙoƙarin hana ‘yan ɗariƙar Tijjaniya gudanar da ibadarsu ta wazifa da zikiri a jami'o'in Najeriya. Idan ba a manta ba, a cikin wannan makon da muke bankwana da shi, wannan sati da muke bankwana da shi, a Jami'ar Bayero, wato BUK Kano, an yi yunƙurin an hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya gudanar da wazifa da zikiri sakamakon wani sa'insa da ta haɗa su da 'yan Izala a makarantar, wanda 'yan Izala suka kai ƙara ga hukumomi na makarantar, wanda hukumomin aka ce ba su ji ta bakin su 'yan ɗariƙa sun ji me ya hana ba, suka ce ma sun dakatar da 'yan ɗariƙa gudanar da zikirinsu da wazifa da su maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke gabatarwa a makaranta, da sauran abubuwan da ya faru, wanda manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun shiga sun fita akan wannan abu da ya faru. Wanda kuma idan ba a manta ba, a shekarun baya, a 'yan shekaru kaɗan na baya, a Katsina ma irin wannan ta faru, da sauran wasu makarantu a jami'o'in Najeriya da suke ƙoƙarin lalle sai in Izala sun yi katutu, lalle sai sun shiga sun fita an hana 'yan ɗariƙa gudanar da wazifa da zikiri a makarantun nan. Insha Allahu yanzu za mu kawo muku babban shehin malamin ɗariƙa, wato Sheikh Abul Fatai, babban limamin masallacin Sheikh Abul Fatai na garin Yola, wato Shehu Aliyu, a ji cikakken tsokacin da ya yi akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ci in ka sha me Annabi Ibrahim ya ce? Allazi yut'imuni wa yaskini, shine yake ciyar da ni, yake shayar da ni. In na yi rashin lafiya ma shi yake warkar da ni. An bayan zancen ko? Saboda haka babu wani rufi a cikin zuciyata, ba kwansa a idon ka. Bayan zancen ko? To saboda haka hayati, rayuwata, li khairil khaliki, na fiyayyen halitta ne. Ana fahimtar karatun nan? Wa mazzaka ahlal butuli, kuma manzon Allah ya kyakketa ma'abota kariya, ma'abota bata, iza a yayin da zahara fulmaina suka ƙawata kariya shine ibadarsu, kariya shine abincinsu, kariya shine da zalunci shine masallatansu, su hana zikiri da bautan Ubangiji shine burinsu. Shine a nan topic namu na yau, wai me yasa ake yunkurin hana yan uwanmu Tijjanawa ibadunsu a majami'o'i da makarantu na gwamnati a Nigeria? Dole ai mu tambaya ko? Mala Yusuf, shin wai mu nan dabbobi ne ko mu ma mutane ne? Kuma mu nan 'yan Nigeria ne ko 'yan Ghana ne ko 'yan Morocco ne ko 'yan Niger ne? In dai mu ma 'yan Niger ne, an muna da 'yanci aiko, ko ba haka ba? Sannan kuma Nigeria din a irin tsarinta da dokanta, yau in na ɗauko rakumi na ce shine Allah na, Nigeria ba ta da problem da ni. Ka fahimci zancen ko? Wani abu sunansa a dokansu akwai freedom of religion, akwai 'yanci na bauta. Ko ba ku fahimci karatun nan ba? To in dai ina da 'yanci na bauta, ni kuma ɗan Nijeriya ne, in na je Bayero jami'a, in na je Huti, in na je Maiduguri, in na je Kano, ko in na je Yobe, ko na je Abuja, akwai in dai ni musulmi ne, in akwai masallaci a cikin, ba zan shiga in yi wazifa na ba? Ba zan shiga in yi zikirin Juma'a ba? Masallacin ba an gina ne saboda ɗalibai 'yan Nijeriya musulmai ba?
La ilaha illallah. Wai shin me yasa mutane idon su yake rufuwa ne saboda zalunci? Allah fa cewa yayi, kai, wannan Allah ya kai abauta masa. Wallahi dallahi Allah ya gama da komai, billahi. Shi yasa makaryaci yanzu Allah yana dunawa duniyan musulunci su waye makaryata, su waye masu gaskiya. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin. Kai, dole in bauta wannan Allah wallahi. Wala Yusuf, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan Allah, in baka bauta wannan Allah ba, wa zaka bautawa? Yace kada kiyayyan wani abokin gabanka ta sa ka ki masa adalci. Dan kawai ni baka so na, ni dan bidi'a ne. Dan baka so na, ni dan Tijaniya ne, ka ki min adalci. Allah ya ce kar ka yi min haka. Yanzu da Allah akwai Allah da ya kamata a bautawa fiye da wannan? Ya ce ni din da baka son ka yi min adalci, ka bani hakkina. Amma na duk lokacin da 'yan Izala da Wahabiyawa suka samu dama, sai sun wai sun nemi su tauya hakkinmu, su hana mu. Masallacin ba na ubansu ba ne ba, ba ta uwarsu ba ce ba, a gine ma suka samu su ma ba. Wai kuma mu ba mu da 'yanci mu yi wazifa, mu yi zikirin Juma'a. Masallacin kuma ba na Allah ne. Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahad. Ko ba shine Allah ke cewa ba? Kada a bauta wa wani Allah. Shin mu Tijjanawa idan muka shiga muna wazifa, Shehu Tijjani muke bautawa ko Shehu Ibrahim muke bautawa? Mene wazifa? Ai jami'a ne, makarantar ku na jami'a ne. Tunda ku professor ne kuka haɗu, ai in ma ba ku sani ba, ya kamata ku zo a zauna a yi wazifan da ku. Ko ba haka ba? Shin me ake a wazifa? Ko ba haka ba? Ainiya a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan shi ma bidi'a ne. In bidi'a ne, a ɗauka a jefar, kar a sake faɗa a'udhu billahi a masallaci. Ko ba haka ba ne? Sai a ce bismillahir rahmanir rahim. In shi ma haramtaccen kalma ne wanda bai dace da masallaci ba, shi ma a ɗauka a jefar, kar a sake ce basmala a masallaci. Ko ba shi kenan ba ne? Sai ce to alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Shi ma in bai dace da masallaci ba, ko ba haka ba, sai a ɗauka a yi wurgi da shi. Ko ba haka ba? Kar a sake karanta Fatiya a masallaci. Ko ba haka ba? Dan iyayenka mu ga yadda sallanka za ta cika ta da korobe ne. Iskancin nan ba gurin ba ma nan ne fa ana magana. Abu ne simple ba. A zo tun da makaranta ne, a zo mana a wayarwa al'umma kai. Shin me wazifa? A ai suna yin bidiya suna kato. A zo a zauna mana a warware. Fatiyan nan ita ma bidi'a ce, kar mu karanta shi. Eh, bidi'a ce, kar a karanta. To shikenan, daga yau kar kowa ya sake karanta Fatiya a cikin masallaci. Ko ba shikenan ba? To daga nan sai me? Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ko ba shi ba ne? To professor Mr. BC shi ma ya dace da masallaci ko bai dace ba? A ku bari BC ya ba da amsa mana. Ko ba haka ba? In bai dace ba, shi ma sai a ɗauka a yi wurgi da shi, a kai shi bola. Ko ba shi kenan ba? To sai kuma me? Sai Salatul Fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ulika wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ulika wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Ka san dai duk dakikancin BC din akwai yaji Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duk dakikancinsa dai Kuma duk salatin duniya iya wannan shine salati. Iya nan shine salatin. In aka ce alfatihi kirari ne. In aka ce kama sallaita ala Ibrahima ba shine salatin ba. Ka fahimci zancen ko? Allahumma salli ala Muhammadin shine salati. Duk wani abin da ya zo a bayan wannan kirari ne ko addu'a. Allahumma salli wa salatan tunajjina biha, salatan da wannan albarkacin tunajjina ka kiyaye mu ka sare mu. Salatan tanhalu bihal uqadu wa tanfariju bihal kurabu wa tubda bihal hawaiju, duk addu'a ne. Amma iya salati da zarar ka ji Allahumma salli ala sayyidina Muhammad magana ya kare. To saboda haka saura kuma kirari ne da yabo ko addu'a. To Mr. BC, how far? Ko ba haka ba? Ya dace ko bai dace a yi a masallaci ba? Ba na so kuna ba da amsa. Eh, ku bari su shugabannin jami'o'in yanzu ai shari'a muka zo kotu. Ko ba haka ba? Allah ya ce kul hatu burhanakum in kuntum me sadiqina. Yanzu ai dalilan mu muke bayarwa. La ilaha illallah. Uwa uba kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To an zo wajen Mr. BC, you are honorable professor. To yaya shi ma wannan kalman bai dace da masallaci ba?
Wallahi ba su gane ba gaba ɗaya.
A sha sa ni yau na tono karatu. Eh, ya kamata a zauna a fahimta wannan kalman ya dace a yi ta a masallaci ko bai dace ba. Saboda haka ya kamata a zauna tsakanin malaman makarantan da ita hukumar makarantan da su wayannan masu dangale wando sinannu sai sun hana zikirin Allah a masallatan Allah. Ya dace in zo in zauna a masallaci in ce la ilaha illallah ko bai dace ba? Ba magana la ilaha illallah ba fa. Hassanu ya zauna yana rangada yabo na manzan Allah. A ina? A masallacin manzan Allah. Sai ga al'umurul Faruku. Kuma ka fahimta ba? Sai dina Umarul Faruku sai ga shi a masallacin, sai ya daka masa harara. Kuma ka fahimta ba? Ka gane ko? Malam Yusuf sai ya daka mar harara. Kai ka san dai ba sai an ce wani abu ba. Shi kuma Hassanu da yake wayayye ne ɗan gari ya ce kaba ya Umaru, me za ka daka mu wani harara dan an ce kana da zafi? Ya ce na ranga da yabon nan a gaban wanda ya fi ka bai hana ni ba. Ya ce mitubi mitubi jiku jam rangada. Ai kullum hujja ake buƙata, ba magana a zo ana zaune ana karairayi ba. A'a, abinda ake magana a zo a yi yar kure. Duk kalman da muke wanda bai dace a yi shi a cikin masallaci ba, a ɗauka a fitar da su. Wallahi daga ranar ba za mu sake yin ta a masallaci ba. Eh, amma kai dai in kana amsa sunan musulmi, kowane irin akida kake, mun yadda ka zo mu zauna da kai. Duk kalman da bata yi maka ba a cikin mu yi bai dace da masallaci ba, daga yau ka sa mana hannu daga gare ka. Kawai in mun ji Allah ne za mu gayawa. Cewa ka ce la ilaha illallah ba shi da kyau, ba shi da amfani, kar a yi shi a masallaci. Ka ce salatin annabi bai dace da masallaci ba, to kawai mu ji daga bakinka, to za mu daina. Daga ranar tijjanawa kar a shiga masallaci a yi zikiri, amma mu ji daga bakinka. Ko ba haka ba? Sai na Umar cewa ya ce faddal mashkur Hassanu buga. Hassanu bai ƙwace kansa ba, daka masa harara yayi. Ya ce haba akramakallahu, ya zaka harare ni? Na rangada a gaban wanda ya fi ka, Muhammadu Rasulullahi. Ba a kure sai na Umaru ba, duk zafin sai na Umaru Take yarin suna ya ce mi tubi ka ci gaba. To ku ji kuma abin da Allah yake cewa: fi buyuti azinallahu an turfa'a wa yazkara fi ismuhu. Allah ne fa yake faɗa. Malam, zikiri fa, wato in muka buɗe faɗin zikiri fa, ya fi kowane ibada muhimmanci ba. Duk duniya ba ibadan da ta kai zikiri ba. Fi buyuti azinallahu an turfa wa yazkara fi ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. To aljanu ne suke yi? Allah ya ce ba aljanu ba ne, rijalun la tulbihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Su wasu mazaje ne wanda sai da sayarwa ko makaranta bai hana su ambatan Allah. Kullum su suna saye. Saboda haka ba jami'an da za mu je mu ɓoye akidar mu. Ina amma akwai wasu tijjanawa da yana suna bani mamaki, wai ba tijjane ne fa, wai ya shiga jami'a sai ya ɓoye carbinsa. Ba ba tijjane ba ne. Ai kai ba tijjane, me kariya ya bayyana nasa, kai da kake da gaskiya, ai carbin sai dai in je ba shi a wuya ma. Billahi la ilaha illa huwa. Shi mai karyaci ya dangale wando, balle kai. Annabi wandon ma bai sawa balle dangalewa. To shi mai karya ya yi, kai da kake da tushen gaskiya, carbin ba bayan sakara 45 suka gano carbi yana da kyau ba.
Lokacin da muna jami'a mun gai ka
Shi kenan. Amma wallahi akwai mutanen da idan suka shiga har za su gama jami'a su fita, ba sa nuna kansu wai su 'yan jami'a ne. Gaskiyar in ɓoye shi a zuciya na, wallahi ina tutiya duk duniya ni na yadda ni batijjane ne, ina alfahari da kuma na kasance ina batijjane. Billahi la ilaha illa huwa. Kuma da bana Tijjani, bana ɗarikar Tijjani, wallahi tallahi na san cewa da na yi mummunan asara zuwa na duniya, mummunan asara. Ba asaran da ta kai a duniya ka zo duniya ka ban zancen ko kana musulmi ba ɗarikar Tijjaniya kake yi ba. Wallahi tallahi kuma ba za ka gane ba sai mun je gaban Ubangiji. Eh, muka fito maka da la ilaha illallah buhu buhu. Kaji kuma abin da Allah ya ce, wa man azlamu. Allah ne yanzu yana shela, wa ya kai wannan zalunci? Amsan da ya dace ka bar a nan ka ce ai la ahadan azlama minhu, babu wanda ya kai wannan zalunci, ba wanda ya kai wannan tantiranci, ba wanda ya kai wannan ɗan iska a duniya. Shine shugaban 'yan iska na duk duniya. Waye kenan? Mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha, wanda zai hana a ciki, wanda zai hana ambatan Allah a cikin masallatansa. Duk duniya ba ta tattan tantiri marar albarka, marar mutunci irinsa, in ji waye? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man azlamu, kaji ba abin da Allah ce, wa man azlamu, wa ya kai wannan zalunci? Min ai ma'ana la ahadan, duk duniya la ahadan azlama minhu, duk duniya ba wanda ya kai wannan mutum zalunci, shine amsansa. Mimman mana a masajidallahi, kaji ba Allah ya ce masajidallahi an yuzkara fiha ismu, wanda zai hana a cikin masallatan ba na ubanka ba ba. Wannan in masallacin ubanka ba mu da problem da kai, kaje ka riƙe. In na uwarka ce, kaje ka riƙe, ba mu da masala da ita. Amma in dai masallacin na Allah ne, to Allah ya ce to waya kai ka zalunci ka zo cikin gidana ka hana ambatona? An fahimci wani karatu? Ubangiji ya yi zafi a wajen fa. Kar ku ɗaukar zafin daga gare ni ne. Kamar zai ko ya ce wa ya kai wannan zalunci wanda zai ma'ana ba Malam Yusuf, in baka fahimta ba karatun nan, a cikin gidanka ne An ka dafa tuwonka da shinkafa, wani shegen kato ya zo ya ce ba za ka ci ba. Ka je ka auro matanka, ka kawo daki, ka zai ce a'a, ba za ka sadu da ita ba. Yanzu duk duniya akwai azzalimi da ya kai wannan mutum? Gidanka ne ba, tuwo kai ka siya ka kawo ba, kazan kai ka siya ka kawo ba, matarka ne ta dafa ba, kai da iyalanka kuka zo za ka ce, ya ce ba za ku ci ba. Shi yasa Allah ya ce wa man azlamu, ay la ahadan azlama minhu mimman mana'a masajidallahi. Kaji ka masajidallahi, masallatan Allah, wanda zai hana ambatan Allah a cikin masallatan Allah. Ni kam dan Allah in tambaye ku mana, tun da muke mun taba sha'awan mu je masallacin dan izala mai zikirin juma'a? Saboda mu mun san can ba masallatai ba ne. Ka fahimci zancen ko? Can ba masallatai ba ne. Ni kam in banda ku fahimci wannan karatu, duk duniya nan kafin izala ta bayyana, waye ne ya taba zuwa ya je ya yi kidnapping din masallaci? Wato ni ina wani lokaci ina zauna ina tunani ba, ni wai ɗan izala da wahabiya wannan su wani irin al'umma ne, wani irin mutane da Allah ya kawo su ne? Wai mutum fa duk karatunsa ba bai gane cewa zalunci haramun ne har balle a cikin addini. A wajen addini ma fa, ko kafiri in ka cuce shi ba sai Allah ya tambaye ka ba. Ko baka fahimta ba? Amma wai shi wai yana so ya burge Allah, wai sai ya zo ya sace masallaci, wai kuma ya shiga ya yi sallah a ciki. Ni ban taba gani da kikin mutum kamar dan izala ba. Ya kake tunanin Allah zai baka lada? Ka zo kai kidnapping din masallaci kuma ka zo ka shiga kai sallah a ciki? Manzon Allah ya ce inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah sarkakakke ne, ba zai karba ba sai sarkakakke. Sannan kai ka zo kai kidnapping da masallaci, ka sallaci, ka nuna ƙarfin tuwo, ka ƙwace masallatai yan ɗarika, wai ka mai da shi na yan izala ku yi sallah, kuma kana tunani in kuka yi sallah Allah zai ba ku lada? La ilaha illallah. Ka ji sinan ba? Shi yasa a duniya za su gama su tafi ba sallah, ba azumi, ba zakka. Da duk sallan da suke yi din a banza suke yi. Wallahi tallahi, duk mutumin da ka je ka yi sallah a masallacin da aka ƙwace, wallahi baka da sallah. Dan Allah ya ce na haramta, Allah ya ce na haramta wa kai na zalunci ni din ba, waja'altu bainakum haraman, kuma na sanya zalunci a tsakaninku ya zama to haramun. Allah ya ce, manzo Allah ya ce, idan mutum ya zalunci mutum taku ɗaya na kasa na makwabcinsa, ya ɗauka ya sa filinsa, ya ɗauka ya sa gidansa, a lahira sai taku ɗayan nan an tona shi har kasan bakwai a ɗaura wa mutum ya zo da shi filin kiyama. Sannan kai kana tunani wai saboda masallaci ne ka zo ka saci kusan 50 by 50 ko 100 by 100 a gine su kutum, sannan wai ka je ka ce wai za ka yi ibada Allah ya baka lada? Yanzu to mu dawo, in ba ku fahimci zancen nan ba, da Allah a garin nan kawai, a anguwanku, ko wanda ka ji labari, masallaci nawa ne 'yan izala suka nuna ƙarfi suka karba? Eh? Eh, in sun gagara karba sai su buɗe nasu a gefe. Eh, to gashi nan ku ji shaida, guda uku a anguwansu. Ka ji ba, uku. Kun bayan zancen masallatai, lokacin da muke rikicin wannan masallacin, masallacin juma'a juma'a guda huɗu ne ko biyar ake rigima a kansu, kuma dukka ba alakar izala da masallacin. Wani masallaci da a lokacin ake rigima a Gire, da muka je kotu a lokacin kes na wannan masallacin namu, sai su mutanen suke gaya mun, ya ce wannan da aka tada rigima tsakaninsu da 'yan izala, suka je wajen mai anguwa, mai anguwa ya ce musu ba ku da gaskiya, wannan masallacin ba ku da hurumi. Suka nosa gaba wajen mai jimilla, aka je aka karanta, kowa ya faɗi dalilansa. Suka ce wa 'yan izala ba ku da hurumi a masallacin nan. Sun hakura, aka koma wajen hakimi.
Aka je wajen hakimi, aka karanta case ɗin. Hakimi ya ce, "Wallahi tallahi ba ku da hurumi a masallacin nan, ku fita, ku fitar da hannunku." Ba su yadda ba. Aka dangana wajen gaban Lamido. Lamido ya ce musu, "Ba ku da hurumi a masallacin." Ba su hakura ba, suka sake zuwa police station. A police station aka zo gaban DPO, aka karanta case ɗin. DPO ya ce musu, "Ba ku da gaskiya, wannan masallacin ba ku da hurumi." Aka ba su yadda ba. Aka je wajen CP, commissioner of police. Commissioner of police ya ce, "Masallaci ba ku da hurumi." Suka gangara kotu. Yanzu don girman Allah, wannan abin dukka saboda ba a son ku ne aka ce muku haka? Wani irin fitina ne wannan? To abin da muke gaya wa al'umman Nigeria, duk inda wani ɗan adam a Nigeria yana da 'yanci ya yi wani abu a masalla, ya yi wani abu a kan kayan gwamnati, inda yana da 'yanci, mu 'yan ɗarika muna da 'yanci. Kuma wai abin mamaki, dan ta'adda ɗan Boko Haram wanda ya ɗauki bindiga ya yanka mutane, ya kashe mutane, ya sa boma-bomai a masallatai, wai shi yake neman ya yi rigima da wanda tun da aka yi duniyan Nigeria ba taɓa samun da reza ba. A ya kamata a jinjina mana, wallahi tallahi ya kamata a kuma fa kar ka ɗauka fa mu wasu ɗin wasu rogaye ne, ko kuma wasu ƙananan mutane ne, ko kuma wai saboda rauninmu ne muka ke fita. A'a, ba mu da rauni, ba mu da kasala, ba ma tsoro. A'a, tarbiyyar iyayenmu ne da tarbiyyar addini shi ya sa mu ba mu gaji fitina ba. Amma kai ka san ko ba mu da reza, yawanmu ya kai in bindigan ku nawa ne, in muka tunkaro ku, kafin ka kwashe mutum 20 30 mun isar maka. Malam, duk kuri'un da ake ci mutum ya zama shugaban kasa ba bai kai yawan mutanen da za su haɗu saboda Shehu Ibrahim ba fa. Ko bu ku fahimci karatun ba? Obasanjo, wannan mai sunan shi Tinubu, nawa ne kuriyan da ya ci ya zama president? Eh, kai, ba zai kai miliyan 6 ba. Eh eh, to mu ɗauki miliyan 10 ma, mu ɗauki miliyan 10 da aka raba maulidi, ana yi a Kaduna, ana yi a Abuja a rana ɗaya. Ko kuma ta an yi shekara 3 ko 4 ana yin haka, ko ba haka ba? A kowane state ana iya a samu mutum miliyan 6, miliyan 7. In ka haɗa su, za su haɗu a gari ɗaya? Ba za su haɗu ba. Ko miliyan 5 5 ne fa, miliyan 10 ne fa. A rana ɗaya a gu ɗaya ake haɗuwa. Babu wani mahaluki a kan Nijeriya da ya isa ya haɗa irin wannan mutanen a rana ɗaya a gu ɗaya. To mu kuri'ar kaɗin fa, kuri'ar da zai sa ka zama shugaban kasan, a rana ɗaya a guri ɗaya a 'yan sako muke haɗawa. Bari ba ku wata bayani ku fahimta. Yanzu ba ana maulidin a Abuja ba? To a gayyaci maulidin Shehu Ibrahim a Abuja, mu je mu taru mutum miliyan 5, kar ma aje 10. Bayan mun haɗu sai mu ce, to ba za mu fita a Abuja ba sai Tinubu ya sauka a mulki. Kuna tsammani Tinubu zai kwana akan mulki? Mutum miliyan 5, duk sojoji da 'yan sanda ne ba su yi ta su kori mutum miliyan 5 ba. Idan muka je muka yi zaman dirshe, ko baka fahimta ba? To wannan mu ne wa matsayin mu ya kai haka ba. Amma wai mu je jami'a a ce za mu yi maulidi, wai a hana mu. Kuma abin da zai baka haushi din, Malam Yusuf, wannan iskancin da duk suke fa su nemi su hana ambatan Allah din fa, ba su hana zina a cikin jami'o'i ba fa, ba su hana luwadi a jami'o'i ba fa, ba su hana 'yan kwal su yi abin da suke yi a cikin jami'o'i ba fa. Sannan kuma a jami'o'in nan fa akwai tarurruka Gwammai dubbai da ake yi wanda ba ta da alaka da musulunci. Akwai coci kuma ba a ciki ba, suna idan da bautansu a cikin majami'a din, jami'o'in, ko babu? To me yasa duk wayannan suna da yanci, mu yan ɗarika ne ba mu da yanci? Kwanan nan a Damaturu aka yi wannan fitina na wai an nemi a hana Tijjanawa su gabatar da ibadunsu. Kuma wayannan da kuke neman ku hada su nan ba a taba samun su da reza ba saboda fitina. Amma wayanda suke neman su hana mu nan sun yi bala'i, sun yi barbaɗin bala'i, sun yi abin da ya fi barbaɗin bala'i a Nigeria. To da ai mana adalci mana. Ba in mun shiga ɗin nan shasa da na faɗa, a zo mana a kewaye mu, shin meye muke yi? Gunki muke bautawa ko Shehu Tijani muke bautawa ko Shehu Ibrahim muke bautawa? In akwai kalman da bai dace da masallacin ba, a rubuta a ce to wannan bai dace da masallaci ba, shikenan, daga ranan ba za mu sake yin wannan kalman ba. Maganan nan ta yi ko bai yi ba? Bari in dawo da kukan hanya. Sati 3 ko 4 da ya wuce mun yi wani karatu a nan, na ce inna shaitan aduwwun lakum fattakhizuhu aduwan. Waye ne shaidan nan a wajen? Ya ce Allah ya ce inna shaitana aduwwun lakum, ku sani cewa shaidan makiyinku ne. Kuma saboda Allah ya ƙarfafa mana sai ya ce to ku riƙe su makiyi. Kun tuna da karatun nan? Akan me? Akan su waye muka yi? Akan mutanen ne, ko ba haka ba? Na ce to wallahi tallahi duk yadda kuke tunani yan Izala da Wahabiyawa a wajen kinmu sun yi nisa. Shi yasa na ce to mu riƙe su makiya. Kwanan nan ba an kawo kes na me sunan shi, ministan Abuja, ko ba haka ba? Wike. Yan Izala suka dinga zagi da cin mutunci da a sauke shi da waye kaza kaza, kuma duk fa ba su san mama me kes din ba fa. Ba masallaci aka ce za a rusa ba fa. Amma har a hudubobi malami zai hau, Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Malami zai hau mimbari akan abin da bai sani ba yayi huduba. Wani irin ƙarshen zamani muka yi? Baka taba zuwa masallacin Abuja ka gani ba. In aka ce maka yanzu ina ne iyakan masallacin Abuja, ko za harbe ka kai baka sani ba. Shekaran jiya muke magana da wani, ya ce malam, wallahi tallahi abin da yanzu Wike yake a wannan masallacin, ya ce ba musulmin da ya taba yi. Guri ba bai shafi cikin masallaci ba, ba ma haraba ba ne ba. Yanzu an kawo kasa ana ta cikawa. Ya ce in kira shi zai yi mun mu yi video call ya nuna mun aikin da ake yi. Ban samu na kira shi ba. Ka fahimci zancen? Idan mutum ya yi magana sai ku sai ku fahimce ni, ku fahimce shi me yake so yayi. Kar ka dubi shi kafiri ne, kar ka duki cewa a ya taba ce kaza a garin su. A kai masa adalci. Shine abin da ya zo Allah ya muka faɗa da zo, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ka fahimci zancen? To bari in gaya muku wata magana. Billahi la ilaha illa huwa, da ɗan Izala cikakke, ba Wahabiya cikakke ya zama ministan Abuja, gwara Wike so 1000. Wallahi azimu, gwara Wike so 1000. Kun san dalili na? Sun sha a masallacin na Central National Mosque ake cewa ko? Duka ɗaya ne, ka gane ko? Shine ai National Mosque na Nigeria gaba ɗaya, wanda duk mutumin Nigeria yana da yanci akan wannan masallacin a kowane akida kake. Shi ya sa ma masallacin gamin gadin gambiza ne. Akwai 'yan ɗarika Tijaniya, akwai na Kadiriya, akwai 'yan Izala, saboda kowa ɗan Nigeria ne. Amma sun sha ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, gwammai su nemi su hana mu wazifa da zikirin Juma'a a masallacin.
Kwanan nan bai daidai ba da aka rufe masallatai na corona, da aka buɗe masallatan a zo a yi sallah. Kaga yi zan jago sun nemi su hana mu zikirin Juma'a da wazifa. Da kyar sai da aka kai ruwa rana sannan suka bar mu. Hatta akwai ɗan izalan da mun yi da'ira muna wazifa, bayan mun gama ya zo ya shiga har cikin da'iran, ya saya akan yaro Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi, ya faffaɗi maganganu. Na ce wannan kam waye ne? Aka ce ai yan izalan da suke nema su hada mu ne. Shine nace zai shiga cikin da'irar mu. Nace to billahi la ilaha illa huwa, in ya sake shiga ciki to wallahi tallahi ba sai uwarsa sai dai ta aiki wani. Saboda raini, har cikin da'irar mu ka zo ka shiga. Wani raini ne? Waye ubanka? Masallacin na ubanka ne? Saboda kawai mu an rene mu da tarbiyya da zaman lafiya, har rainin ka ya zo har cikin da'iran da muke yi ka zo ka shiga ka zage mu. Yanzu in ban da Tijjanawa, wa za ka yi wannan irin haukan a Nigeria a zauna lafiya? To irin cin kashin da suke mana kenan ba. Amma wai dukka me wai su suna gani suna da 'yan boko. To a yanzu wallahi tallahi ku kiyaye, dan duniyan da ɗan luwaɗi ma yana fita yana neman right nashi, duniyan da 'yan maɗugo ma suna fita suna neman right nasu, balle mu Tijjanawa a ce wai ba za mu nemi right namu ba? Eh, saboda haka wani irin raini ne wannan. Abinda 'yan uwa ya kamata musulmi mu fahimta, Nigeria akwai doka da ka'idoji ta musulunci, kuma an yadda wa kowane mutum ya yi bautansa abin da ya fahimta. Yanzu me sunan shi, yaron Jafar, ba kafir ya mutu ba? Ba dama ce na Nigeria ba? Inda dama ce ta musulunci, ba ridda ya yi a musulunci ba, me ya kamata a yi masa? Ba a kashe shi ba? Amma dama ce ta Nigeria, ya har ya yi iskancinsa, ya yi arnancinsa, har ya mutu a haka. To mu kuma ku bari mana mu yi bautan abin da muka fahimta. Kuma abin da dazu na faɗa, ba yadda za mu yi, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Mu mu tashi mu je masallatan 'yan izala mu ce wai za mu yi zikirin Juma'a ko za mu yi wazifa. Kun fahimci zancen ko? Saboda me za mu yi da masjidu dirar wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina? Saboda haka muna kiran da babban murya da shugabannin jami'o'i da 'yan sakandare sakandare da har firamare, in za a yi wazifa ko wasu tarurrukanmu na 'yan Tijaniya, to kar a shiga mana. Yanzu abin takaici fa, inda zaka gane mutanen nan addini bai dame su ba, suna neman su hana mu wazifa, suna neman su hana mu zikirin Juma'a, suna neman su hana mu maulidai. To yanzu ga makaranta a nan garin a Yola, School of Nurse, School of me ake cewa? Eh? School of Nurse ko a nan Yola. Wata Kirista ce mai mummunan akidar gaske ta Kiristaniti, amma ba ɗan izalan da zai fito ya yi magana a kanta. In za a ɗauki ɗaliban makaranta, billahi la ilaha illa huwa, idan ka je ka duba a kashi 10, kusan kashi 9 duka arna ne. Kai, akwai lokacin da ta ci ta koshi akawun din makarantar wannan a bakin kwamishina na gwamnan yanzu mai ci na gwamna Fintiri, a bakinsa na karɓa, ya ce akwai lokacin da aka ɗauki akawun ɗin aka mai da shi coci. Aka yi rigima akan mata 'ya'yanmu musulmai ana ba su hijabi, kirjinsu ma a waje. Aka ce a wannan mu ba ka'ida ce na musulunci ba, dole a suturta jikinsu. Sai da aka kai ruwa rana. Ban san yanzu ko an daidaita ko bai daidaita, ban sani ba.
Ce ba yadda za a yi wata mace musulma ta sa hijabin da ya wuce ka'idanta. Kun ji sun ce wani abu? Sai lokacin da na ce zan yi wazifa shine zaka zo ka haura mu? Wannan ba a nan ya kamata ka fito ka nuna jaruntankan ba? Eh, lokacin zaɓe an neme mu limaman Juma'a, gwamna ya neme mu, mun je. Farko muka tafi Government House, muka gana da gwamna, ya ba da sako uku. Na zo na faɗi guda biyu, na ce guda ɗaya ni ba zan faɗa ba, ko ba haka ba? Na ce ba ni da izinin da zan ce ku zabi wane, ku je ku zabi abin da kuka ga dama. Ba a yi haka ba? Inda na yi taking sign, ba na zama ɗan siyasa ba? Kuna da 'yancin ku zabi duk wanda kuka ga dama, ko ba haka ba? To aka sake kira mu a wannan makarantan na School of Nurses, a nan muka tafi aka sake yin taro. Na ɗaga hannu su bani dama in yi magana, suka hana, don sun san zan yi fata-fata. Kuma ita wannan shugaban makarantar tana wajen, tsohon shugaban makarantar shi ma yana wajen, shine yanzu ko sakatare ne ko mai na Hajj Camp, ka gane ko? Bayan an tashi ne sai na je na same su, shi wannan tsohon shugaban da kwamishina na Fintiri da SS, ko me ake cewa, advisor na gwamna akan musulunci, Ali Mamman. Na je na same su, na ce abinda ya sa na ɗaga hannu, wannan gashi na makarantar nan muna da issue a kanta, akan wajen ɗaukan 'ya'yanmu. Sannan abin da ake yi ma, idan ma kasa aka ɗauka ɗin, wala in aka yi term na farkon nan duk zubar da su ake yi, saboda idan baka ci na farko da ganga sai a kada su, sai ka gani duk masallatan arna ne suka cika masallacin makarantar. Sai na ce musu yanzu ga kai ka taba yin provost ne ko me ake cewa? Provost, ka taba yi a makarantar nan, kai da bakinka ka faɗa, ka gane ko? Sannan ga ta nan ita ma tana nan, saboda muna so mu ji me gaskiyar magana. Sai shi kwamishinan ya ce ai muna da labari ma akwai lokacin da aka ɗauki akawun na makarantar sukutum aka ɗauka aka kai shi coci. Amma wannan ba damuwansu ba ne su 'yan Izala ko Wahabiya, wannan duk bai dame su ba. Shi yasa da na gaya muku, kun taba ji sun yi yunkuri a ce ba za a taba yin, ba za a kar a yi zina a makaranta? In ka je makaranta ba za a gani ba. Malam, akwai lokacin da muka kai wani abokinmu da daddare wannan makarantar, ya je zai kwana, sai shi dan makarantar abunan Musa baka kashe wutan. Ya ce mene? Ni ma ina gaban ba abun da na gani. Ya ce ai nan da kana gani, ya ce duk mata ake nema a yanzu, duk a filin Allah ba. Washe gari kai gari ana kwasar kondom. 'Yan luwadi suna nan, 'yan kol suna nan a jami'ar, duk wannan suna nan, amma na duk wannan bai tayar musu da hankali ba. Kawai abin da yake tayar musu da hankali shine masu yin zikiri, su ne masu yin salati, su ne masu yin istighfari a masallaci ba tare da koreza ba. Wannan su ne matsalarsu, wannan shine damuwarsu. Akwai tarkace ma da ya kai irin university ne? Amma wannan duka wai baya tayar muku da hankali. Ina ne hankalinka yake tashi? Ina ne jininka yake hawa? Sai masu cewa la ilaha illallah? Sai in aka ce a zo za a yi maulidi manzan Allah? Akwai ba makarantar nan na legal, shekarun baya yaran makarantar suna shine na lauyoyin nan ko na cikin Yola. Akwai lokacin da aka hana su, a wajen makaranta suka fito suka yi maulidi a wajen makaranta. Dan girman Allah, me wannan abun? Eh, wanda ba inda yanzu aka ce wasu, yanzu ka duba inda na gaya muku, inna shaytana aduwwun lakum fattakhizuhu aduwwan. Ku ji abin da Dr. Gumi ya faɗa, cewa lokacin da suka samu dama, wanda yake jin maganansu ya zama shugaban kasa, za su sa ya cire Hutun maulidi daga Nigeria. Na ce ubanka da ya mutu ma yayi kaɗan. Wala inda Gumi zai dawo ni duniya ya zama shine shugaban kasa, billahi la ilaha illa huwa, bai isa ya cire wannan rana ba, ya wuce. Wallahi bai isa ba. Maganan wannan abin da kuka yi a da ne ba, kar ku yi tunani yanzu kamar shekaru 50 da suka wuce ko shekaru 45 da suka wuce Gumi ya sa aka kashe iyayenmu da kaka. Wannan an wuce wajen, an wuce wannan. Akwai lokacin da suka taru fa suka je wajen gaban Obasanjo, wai me? Wai yana bakanta musu rai, wai a cire ranar maulidi daga cikin hutun Nigeria. Obasanjo ya dube su ya ce, "Ah, kukan ba musulmi ba ne?" Ya ce hutunan ka ba na birthday na Prophet Muhammad? Suka ce eh, birthday na Prophet Muhammad. Ya ce to ku kuna gaba da shi ne? Ya ce ni a matsayina na Kirista, ya ce ina proud dina wato ranar haihuwar Annabi Isa. Ya ce ku nan ba mutanen kirki ba ne, sinannu ne. Wala ya tashi ya fita ya bar su, fita ya bar su. Akwai wani DPO da ya taba burge ni shi kuma. A anguwa ne, 'yan anguwa suka taru za su yi maulidi. Kai, wato 'yan izala sun raina mana hankali ba. Wai a anguwa ba za a yi maulidi, suka ce a tattan ba za a yi ba. La ilaha. Kai, aka kai ruwa rana, ƙarshe aka kai kara, aka je police station. Shi kuma DPO ma Kirista ne ma. Sai aka tafi, me ya faru? Eh, za muka ce za mu yi maulidi ne, wayannan suka ce ba za su yi ba. Eh, mu muka ce ba za su yi ba maulidi saboda bidi'a ne. Ya ce kai, ni fa ban fahimci wannan maganan da kuke yi ba, a samu wani ya min bayani. Sai aka samu ya ce mene maulidi? Shi bai zama me maulidin ba, ka gane ko? Ya ce maulidi shine, ya ce birthday ne na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine wayannan yaran suka ce za su fito su yi happy birthday na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayannan suka ce ba za su yi ba. A'a, sai ya juya ya kalle su, ya ce ku ba musulmi ba ne? Ya ce mu musulmai ne. Ya ce kuma ba kwa so a nuna farin ciki da haihuwar annabinku? Ya ce to yanzu wanda suna son Prophet Muhammad, ya ce su koma haka. Eh, wanda ba sa son Prophet Muhammad su kuma su yi haka. Ila ne zai jefiwa mai hikima, kaga haka ko? Ai dukkan su gaba ɗaya da yan izalan da waye waɗannan duk suka suka gefe. Ya ce ah, yan iska, kuma kuna son annabi kuma kuke hanawa kar a yi farin ciki da. To wallahi ya ce idan na ga wani, na ji wani fitina ya faru, to ku ne, ce kowa ya rubuta sunanka a wajen nan. Suka rubuta sunansu akan cewa duk abin da ya faru a gurin yana kanku. Sannan suka rubuta wanda take, sannan aka ce to ku je ku yi maulidin ku. Wannan DPO Kirista yayi. To don girman Allah, anguwan nan in kana da yanci ka gayyato malaman ku na izala su yi wa'azi. Mu a anguwa ba mu da yanci mu zo mu yi maulidi manzo Allah? Ba suna wa'azin kasa kasa ba, ba suna maulidin jiha jiha ba, ba suna maulidin abin me sunan shi, wa'azin kasa kasa, wa'azin anguwa anguwa ma ba ana yi ba? To ku kuke da yanci, mu ba mu da yanci, mu ba yan Nijeriya ba ne? Saboda haka muna kira da babban murya ga gwamnatin Nijeriya. Mu 'yan Nijeriya ne, kuma wallahi azimu ku kun sani mun fi kowa yawa a Nijeriya. Wannan ba wani abu ne a boye-boye ba, ku kun sani. Kun fahimci zancen? Saboda haka mu muna son zaman lafiya. Ku taka wa wayan nan birki. Dan akwai wani kalman da ake faɗa a barbarci, wai girsi abu na girtinen gudu kama deliyan society. Malam Yusuf bai gane wannan ba. Ka gane ko? Wato yawan masamun, wato kuna zaune da mutum ko akan kujera ko akan gado, ka ce masa dan masamun, ya masa, ka sake masa, ka ce dalar ka masa mun, ai zai saukar da wancan daga kan kujera ko akan, ko ba haka ba? Yawa shine to yawan masamun to zai saukar da mutum fa daga kan gado.
To saboda haka rawan masa mana da ake yi, to lokaci ya wuce fa. Yanzu ana magana na cewa a Bayero University an hana 'yan uwa Tijjanawa wazifa da zikirin Juma'a, sai ga Shehu Ibrahim Ɗahiru Bauchi, sai ga shi nan a Kano. A garin maza a Kano fa, makarantar masunan Bayero fa, shi Bayero da kuka saba ba Tijjane ne ba, to ku cire sunansa bana. Wani da mutane mahaukata ne. Bayaron fa sunan Abdullahi Bayero ne fa, sarkin Kano ne fa. Gidan masarautar Kano fa kaf gaba ɗaya Tijjanawa ne fa. Sannan kuma duk Nigeria ba inda Tijjanawa suka fi yawa kamar Kano. Har ana yi mata kirara Asimatul Faida. Wai a wannan garin kuke tunani za ku zo ku hana yin wazifa da zikirin Juma'a? Wannan kwakwalwar ku yana gaya muku gaskiya? Saboda haka yan uwa, da Allah a nemi yadda za mu zauna lafiya. Amma wannan magana da ake yi na an ce an gama sulhu, dan jiya na gani Shan Nazifi Alkarmawi ya yi magana cewa an gama komai. So amma dai abun da ya samu kai wannan karatun, muna gaya wa al'ummanmu na farko Tijjanawa, da Allah mu zamanto sun siya ɗaya, maɗaurinmu ɗaya. Kuma a duk yadda kake, in ka je kai Batijjane, ka nuna kai Batijjane ne. Kuma me zai nuna kai Batijjane ne? Ka zo ana wazifa da kai, ka zo ana zikirin Juma'a da kai. An fahimci zancen ko? Sannan kuma halin da aka san mu da shi na zaman lafiya, to ku yi maintaining nashi. Kar ku sakwani kowa, kar a zagi kowa, kar a ci mutuncin kowa. Amma dai lokacin wazifa yayi, a zo a ɗauki kyalle, a shimfiɗa, a yi da'ira, a yi wazifa, a yi zikirin Juma'a. Ka fahimci zancen? To wannan shine abin da aka san mu da shi. Carbinmu nan shine takobinmu. Ka fahimci zancen ko? Ai da sun bari war haka ba su yi sulhun ba. La ilaha illallah. Ai idan muka dinga turawa da bisi da sauran mukarrabai, ko gane, makamai masu linzami, amma na carbi na magana, ai har zuriyarsa ba su taɓa yin albarka ba. Mu ba za mu taba ka ba, ba za mu yi kuma, amma in ka taba mu, za mu gaya wa Allah. Allah, in dai ka fi so, kana son, kana kishin la ilaha illallah, to gashi nan bisi da jama'ansa sun ce kar mu yi zikirin Juma'a, kar mu ce la ilaha illallah. Allah zai saurare mu ko ba zai saurare mu ba? Allah, istighfari lan da muke, in dan kai muke yi, to gashi nan bisi da jama'ansa da wasu gungun 'yan izala sun hana mu. Na Abuja nan fa, wanda suka yi, sai da suka zo suka tuba fa. Billahi lezi. Malam, mu da muke da Allah, kai makaryaci ma kayi naka. Ni abu da yake burge ni da yan bokon, ka sani ne, idan suka shiga masala fa, ba sa zuwa wajen su a yi musu addu'a fa. Billahi lazi, sun san cewa Allah yana tare da mu. Wallahi gurinmu suke zo ce, to aka na kalla, eh wallahi masa, ah to ina usta? Ya ce a'a, wancan ai kuɗi suke nema. Yanzu mun zo gonga bai gonga. Kawai zai je yawa. To saboda haka wallahi tallahi muna gode wa Allah, sun san su ma muna tare da Allah. Dan me? Kullum muna ambatan Allah, muna kusa da Allah. To wanda yake kusa da Allah, in Allah ya ce gafa abin da yake faruwa a jami'an Kano, akwai wanda zai rage? Ka fahimci zancen? To saboda haka tun kafin mu fara raba adadi sai suka yi sulhu. Amma mun fara karanta musu wallahi a wazifanmu na kwana 2 nan cewa Allah ya bi mana kadu. Sai gashi an ce jiya an yi sulhu. To amma dai abin da duk Nigeria, jami'o'in Nigeria, abin da muke so su sani, mu 'yan Nigeria ne, muna da 'yanci. In kuma masallacin nan an yi shi a makaranta, to an yi wa ɗaliban makarantar ne gaba ɗaya, ba an yi wa wani ɓangare ba ne. In kuna tuhumar mu cewa abin da muke yi, sun zo sun fura muku kunne sun ce bidi'a ne, annabi bai ba, ai suna tafsirin Ramadan. Tafsirin Ramadan da suke a cikin watan Ramadan, Allah ne ya sa su ko annabi ya taba yi?
Su ma suna zuwa su yi abin da Allah bai faɗa ba, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'i na ba. Kai, tafsirin Ramadan ma har yanzu bai kai shekara 50 a duniya ba. To saboda haka kai bidiyar ka ba, idan aka yi lissafinta kankaninta shekara 45 ne, mu kuma bidiyar mu ta fi shekara 1000. A to wacce ce kuma wacce ce ta fi ta ji kanshin manzan Allah? Wanne ne take kusa da manzan Allah? Ana ɗariƙa sama da shekara 1000 a duniya, ana maulidi sama da shekara 1000 a duniya. Hatta malamanku sun yadda maulidi abu ne mai kyau, irin su Ibnu Taymiyya, irin su Ibnu Kasir, irin su Ibnu Qayyim Jauzi, duk suna ku wayannan mutaakhirina sinannu ku ne kuka ce ba ku yadda da maulidi ba. To saboda haka na wanne yanzu ba ni daɗi na da ɗariƙa. Wallahi in ka ce mana mu kafurai ne, mu mushrikai ne, to wallahi tallahi ku za mu yi kuna bakin wake da babanka. Wallahi tallahi kuna bakin wake za mu yi da babanka. Dan wallahi tallahi babanka ɗaya ɗan ɗarika ne, in babanka ba ɗan ɗarika ba, kakanka ɗan ɗarika ne. To kaga in ka ce mana mu ƴan wuta ne, da babanka za mu je wuta tare, ko ba haka ba? In ka ce mu mushrikai ne, na gida ka gayawa, ko ba ka fahimta ba ne? In ka ce mu ƴan bidiya ne, soho ka gayawa, ko ba ka fahimta ba? To saboda haka me abin da za a zo na tashin hankali ma yanzu in ka ce maulidi bidiya ne, saboda mun yi maulidi mu ƴan wuta ne, Ibnu Taymiyya da shi za mu je wuta, Ibnu Qayyim da su za mu je wuta, Ibnu Kasir da su za mu je wuta. To saboda haka kaga ai kai aikin banza. Babanka da iyayenka da kakanninka kam daga kanka ne, ko kuma in kai yaro ne daga kan kakanka ne, za mu kwaso duk mu runguma mu tafi wutan. To me ribar ka in mun je wuta da babanka da uwarka da kakanka duk muka tafi wuta? Me ribar ka in banda jaki? Ai ko ma da na je abin nan kem, wallahi ko ni dan izala da ya burge ni, a gidansa aka sauke ni. Ni ban taba gani dan izala irin wannan ba. Durkusawa har kasa yake, shehi, eh, ina yini, lafiya lau, an kwana lafiya aka, eh, me kuke so? Na kawo muku ruwan wanka, za ku yi wanka ne, da abinci kala kala, da safe muna kare, akwai abin da kuke buƙata ne? Na ce dan izala kuma an ce wala tala har kaki yake da shi yake sawa, yana ran Juma'a ya je masallacin da ɗan gemunsa ɗan ɗul. Wallahi tallahi abin ya burge ni. Da muka zo da safe za mu yi masa addu'a, na sai da na bari babansa ya zo a gaban jama'a, na ce baba, ya ce ka sa wa babanka abin da ɗanka albarka. Ya ce zan yi masa. Ce yanzu nake so ka. Ce wane Yusuf ne ko me so? Ce Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah sai so uku. Na ce yaronka ya burge mu. Wai mu ba rigima mu da inda yan izala duk irinsa ne, wallahi tallahi ba mu da rigima da ku. Wallahi tallahi hannu bibbiyu ya karɓe mu, a gidansa muka kwana, ya ba mu abinci, sabulun wanka, ruwa, ba abin da yake burge ni. Wallahi muna zaune a nan, in ya zo Malam Yusuf zai zo ya durkusa kamar an inda kake nan ne. Durkusawa fa da suka ce bidi'a ne, ka gane ko? Ya durkusa daga nesa, ba zai zo kusa da mu ba ma. Ya gaishe mu, ya ce me buƙatar mu. Mutawakil ba haka aka yi ba?
Insha Allah. Ba ɗan izala ba.
Wallahi ran izala rikeke ya kawo mana shinkafa da kaza. Kaga yayi maulidi ai, ko bai yi maulidi ba? Muka je Numan, zan hau mimbari, aka zace aka rama kalla, eh, dan Allah kar a taba mutane. Na ce me ya faru? Mana yan izala da yawa sun fara dawowa ba. Yanzu dan izala yanzu ya zo har ya durkusa kasa, wanda babansa ma aka ce in ya durkusa shi mushriki ne, amma ya zo yana durkusawa a gaban mu yana ya shehi. Numan suka ce aka raka mutane. Ce me ya faru? Ya ce wallahi cikin wannan maulidin da muke yi yanzu, ya ce akwai dan izalan da ya kawo 10,000, akwai dan izalan da ya kawo 5,000 saboda a yi maulidin. A ina? A Numan. Mana ba fara dawo hanya ba, suka ce da Allah kan ita ba su. Amma da yake na san akwai sinannu, sai na ɗan ɗana kaɗan. A to ina shiga Numan ban ɗana ba, na fita, ai na yi wa kaina asara.
Eh, akwai malami su, wallahi live yake kallon mu. Abun nan Mutawakkil yana kallon sa. Ka san shi wannan siyarsa, in dai kana kallon live, to da sunanka da komai da hotonka zai fita. Da wane ma yana bi. Wallahi akwai babban shehin su a Numan ɗin, yana kallo live har muka gama. To saboda haka, yan uwa musulmi, mu dai abin da muke buƙata da mutane su san cewa mu ma 'yan Nijeriya ne, da Allah a ba mu hakkinmu, ko ba haka ba? Yawa, za mu yi taron maulidi, a ba mu hakkinmu. Za mu yi zikirinmu da juma'anmu, a ba mu hakkinmu. Masallaci na Allah ne, kuma mu ma sunan Allah ba kida muke yi ba, ba ganga ba, ba rawa muke yi ba. Kuma idan kuka ce ba ku yadda ba, shine abin da na faɗa a farko, ku dukkanin malaman, dan wasu duk suna jin ɗarika ne, ba su san ma me ake yi ba. To daga kan BC har zuwa sauran ma'aikatan, duk su zo su zauna a gefe, ko ba haka ba? Mu zo mu shimfiɗa kyalle. In kuka ce kyallen nan ba ku yadda ba, sai in lalubo muku hadisi. Malam, a cikin ɗarika ba abin da ba hadisi manzan Allah a kai. Kyallen nan tana da hadisi. Akwai manzala ya ce akwai mutanen da za su zo a ƙarshen zamani, za su dinga ambatan Allah a bisa shimfiɗa wanda aka tana da ɗan zikirin. Ka fahimci zancen? To sannan in ka ce wai baka yarda da zikirin da muke yi nan ba, ka je ka ji karatun da muka yi wa radima abin nan mana, me sunansa, tramol, ko ba haka ba? Ga hadisai duk mun kawo. Kuma kar ka je nisa ka sha wahalanka, ka ɗauko kawai Riyadu Salihina. Mu da za a fito har neman mu, mala'iku suna fitowa har neman mu. To in ka ce ba mu ba ne, su waye ne? Duk duniya in kaga an kewaye ana zikiri, ana zikiri, yan ɗarika ne. To kuma idan ba a yi, kuma manzo Allah ya faɗa, hadisi Buhari da Muslim sun kawo, ko ba haka ba? Ga hadisin me sunan shi, Muawiya, wanda ya fito sahabbansa sun kewaye suna zikiri, ya ce musu, ya ba su ransu, ya ce a'a, ba dan tuhuma ne, saboda akwai da muna nan manzon Allah ya fito mana ya same mu an yi da'ira ana zikiri. To duk wannan, to hadisan ba ku gani ba ne? To saboda yan uwa, lokaci yayi, iya abin da muke so mu gaya wa al'umma, mu mutanen Nigeria muna bukatan zaman lafiya. Na'am, ok, maganan can ko? Saboda haka muna bukatan zaman lafiya. Akwai 'yan izala, wallahi tallahi, ko a ministry ne, idan 'yan izala suka raka, wallahi azimu sai sun hana ku taka. Abinda an ne ba zai yi maka ba, shi suke maka. Ka gane ko? Yadda yanzu wannan mata Kirista take hana musulmai a ɗauke su aiki ko kuma a ɗauke su makaranta, tana yi abin da ta ga dama, haka idan ɗan izala ya samu dama zai yi wa 'yan ɗarika. Ka fahimci zancen? To yanzu ba kwanan nan sun tona wa a
To alhamdulillah 'yan uwa, tsokaci kenan aka saurara a game da yacca ake ƙoƙarin sai an hana 'yan Tijjaniya gudanar da ibadarsu ta zikiri da salati da wazifa da suke gudanarwa a jami'o'in Najeriya gaba ɗaya. An ji irin tsokaci, irin bayanai da Shehu Aliyu ya koro na ƙoƙarin hana su, hana 'yan ɗariƙa wannan ibada da ake ƙoƙarin yi, da sauran maganganu da aka ji Shehu Aliyu ya kawo akan wannan abubuwa da yake faruwa sakamakon ɓullar Izala da take ci gaba da yin ƙarfi, take so take ta ɗau alwashin lallai sai ta ga ta daƙile ɗariƙa a Najeriya da sassa daban-daban na Afirka gaba ɗaya. To an ji irin maganganu da Shehu Aliyu ya yi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.